Malam, idan mace ta samu zubewar ciki ta hanyar wankin ciki da aka yi mata a asibiti, daga baya sai jini ya fara fitowa, za ta iya ci gaba da azumi ko sallah? Duk matar da ta yi ɓari, sannan abin da ta yi ɓarin nasa an kai ga halittarsa, wato ana iya ganin hannayensa, ƙafafuwansa, kansa, wato halittarsa ta bayyana, to wannan matsayinsa daidai yake da haihuwa. Duk jinin da ya fita a dalilin wannan barin, to jini ne na biki, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba har sai ya tsaya ko ya cika kwanakinsa 40. Idan kuwa ya zanto halittar ɗan da ta yi ɓari ko halittar cikin da ta yi ɓari bai bayyana ba, wato farko-farkon cikinta ne, to wannan jini ne na larura, ba jini ne na biki ba. Saboda haka idan mace ta yi ɓari sannan abin da ta ɓarar lokacin halittarsa ta fara bayyana, ana iya a ga ƙafafuwa, a ga hannaye, a ga kansa, to wannan za ta bar azumi, za ta bar sallah a lokacin da jinin yake fita, sai idan ya kai lokacin da ya ɗauke ko ya cika kwanakinsa. Idan kuma jini bai bayyana ba, idan halitta bata bayyana ba, to wannan jini ne na larura, sai dai idan ya dace da kwanakin hailarta. In ya dace da kwanakin da take haila, to za ta lissafta waɗannan kwanaki ta gama su, sannan kuma sai ta ci gaba da ibadarta.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.